Addini da gaba ɗaya, hatta sallah da kake yi wannan guda biyar ko, ai amana ce. Azumi amana ne, zakka amana ne, dukiyar da Allah ya baka ka kashe shi ta inda aka ce ka kashe, ta inda aka ce ka sa dukiyar ka sa, ai amana ne. Duka wa'annan, duk wani abu da ka sani ka kawo shi na addini, duka zuwa za ga amana ne, nauyi ne aka dora maka, wajibi ne kuma ka kula da shi. An baka 'ya'ya amana ne, amana, amana, amana suna da yawa. Saboda haka idan yayi haka, to wannan ya ci amanar da aka bashi. Sai kuma cin amana fitina ne, ba wanda zai gane fitinar ta sai ranar kiyama in ya tsinci kansa, Allah ya kiyaye, a cikin masu cin amana. Duka a gama baka kuɗi ka dinga dawo da su sababbi, duk ka gama, wallahi ka ci wa'ancan amanan, haka zaka ganka ranar kiyama tsamo tsamo, ka rasa yadda zaka yi. Ka zo zaka haura sirati, ta ki hauruwa, ga amana nan a gefe an ajiye ta, kaga an samu matsala ke. Kada ka duk wani abu da ka san Allah ya ɗora maka yi, kai ƙoƙari ka kawo shi iya gwargwadon ƙarfin ka, iya abin da zaka iya. Dan abin da ba zaka iya ba Allah bai ɗora ma ba, to yi abin da zaka iya, ka sauke amana da aka ɗora ma, shikenan. Iyalinka ba ka ɗauko ƴan wasu ba, ba gida ka kawo gidanka ka aje ba, amana ce a kanta sai ka tafi wuta. Za a gani wani fa haƙƙi ne iciyar da su, amma gani yake ma alfarma yake musu wallahi. Abin sai ya auna gwangwani tukunna ya girgije, sai ya ce wannan na Ibrahim ne, wannan ɗan Lami da waye, su uku za su ci rabin gwangwani, wannan gwangwani biyu, sai ya auna sai ya ce gwangwani uku da rabi, sai ya ɗaura bakin ya ce wallahi in kika kunce na dan gane, sai ya fice ya bata waje. Ya gama kawai ya auna, sai ya ɗauko ₦50 ko 100 ya ce wannan na ce fa ne, ya ce ba na magi da waye kaza kaza, to ko za ka siyo dan ya gwada gani, ta ce in ba za ki lallaba ba ki bari, sai ya fito. Kuma yana da shi aljihunsa, in ya je a rumfarsa zai ci yadda yake so ya dawo. In baka da shi su san baka da shi, in akwai su san kana da shi kawai. Wannan ni'ima ce, in akwai ka kawo a ci kawai. Idan babu, Allah ya sani babu, sai ku haɗu ka nuna musu babu, kuma ka nuna musu haƙoƙuntawa akan babu, a ɗora su akan haka ka yi. Amma matuƙar ka zalunce su, Allah ya baka abin da zaka ba su ka hana su, amana ce, za ku haɗa gaban Allah. To amma idan ana kawo complain irin waɗannan, zaka sha mamaki. Sai ka ce wai har yanzu dama ana wannan awan? Wallahi ana nan ana yi, ana ta aunawa. Kuma kaga wannan mutuwar zuciya ne. Yasa ka roki Allah kada ya jarrabe ka da auna gwangwani gwangwani wa iyalanka. Ka dinga addu'a, fitina ce wallahi, fitina ce. A cikin sahabbai mata akwai ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam take gaya masa irin wannan matsalar. Baya ba mu abin da zai ishe mu, kaza da kaza da kaza. Annabi ya bata dama ta ɗebi daidai gwargwadon abin da zai yi mata ita da 'ya'yanta. Kaga babu ɓarna kenan daidai. To idan ba a ce ta yaka baya za ta yi? Shi ne fatawan da Annabi ya bata. To kai kuma yanzu inda za ta taɓa ma za ka gane. Wani ma ba zai taɓa ma baya ajiyewa ma inda za a gani.